أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Bayan haka, yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yau dai muna 21 ne ga 20 kai ko? Yau 20 ga watan 6 na shekara ta 1446 bayan hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wadda ya daidai da 22 ga watan 12 na shekara ta 2024 miladiya. To yau rana ce da muke gabatar da karatun Kitabut Tauhid, wadda a satin da ya gabata mun yi karatu akan man sabbar dahara faqad azallaha, duk wanda ya zagi zamani to ba kowa ya zaga ba sai Allah. To yau kuma karatunmu zai bayani akan babu tasmiyi bi qadil qudati wa nahwihi. Babi ne da zai bayani, zai wa mutane nasiha dangane da kambama mutane wajen sunayensu na mukamai. Za a nuna mutane Allah baya son duk mutumin da yake da wani mukami kake kambama shi, kake cewa shi ne ya fi kowa, wanda Allah ne ya fi cancanta da wannan. Ma'ana at-tasmi bi qadil qudatihi ne kamar a cewa mutum mai hukuncin masu hukunci, kamar a ce masa hakimin hakimai, sarkin sarakuna, limamin limamai, malamin malamai. To Allah baya son irin wannan suna.
Tawa su joka kenan.
Allah baya son mutum ake faɗa masa irin wannan sunayen kuma ya shiru bai yi magana ba. A kamba maka, a koɗa ka, a kurara ka, sannan kuma kai shiru. To shi Allah yana kishi da irin wannan. To yanzu ka duba irin wannan laƙabubbukan ma Allah baya son wanda ake faɗawa, ina kuma wanda za a zo a ce shi ma ya zama Allah, ko wanda zai ce da kansa shi Allah ne.
Gaskiya dai kam.
To za mu ji abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai faɗa ga waɗanda ake kiransu da irin wannan sunaye. Fi sahih, ma'ana a cikin Bukhari kenan, kuma hadisin Muslim ma ya rawaito shi. Abu Dawuda ma ya rawaito hadisin, Imam Tirmidhi ma ya rawaito hadisin. Yace an Abi Hurairah radiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala. An karbo daga Aba Hurairah, Allah ya kara masa yadda, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna akhna'a ismin inda Allahi rajulun tusamma malikal amlak la malika illa Allah. Qala Sufyan ya ce mithlu shahan shahin ko shaykhin shaykhun. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi kaskanci, mafi wulaƙantuwar suna da kuma wanda aka kira wa wannan sunan ya yadda kuma ya amsa yake jin daɗi a gurin Allah, mafi ƙasƙanci, mafi wulaƙantuwa, Wanda Allah ya fi fishi da shi, wanda Allah ya fi tsana, shine rajulun tusamma malikal amlaki, kamar mutumin da zaki kiransa ana cewa mai mulkin masu mulki. Kaga mai mulkin masu mulki kuma ya shiru, ba zai yi inkari ba. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la malika illallah, babu wani mai mulkin masu mulki irin Allah. In aka ce kamar yadda aka faɗa a cikin suratul Fatiha, aka ce maliki yawmiddin da kuma maliki yawmiddin, duk ana karantawa a ce maliki da kuma maliki. To ana nufin fa la malika illallah, babu wani mai mulki, cikakken mulki in ba Allah ba. To amma kawai sai wani ya saki jiki a dinga faɗa masa, ana ce masa mai mulkin masu mulki. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wanda ya fi kowa ƙasƙanci a gunsa irin wannan, ba wanda ya fi kowa walaƙantuwa, ba wanda Allah ya fi tsana irin wanda za a faɗa masa wannan sunan kuma ya yadda ya mutu ana ta faɗa masa. To in ya je gurin Allah zai ga wulaƙantuwa, wato matsananciyar wulaƙantuwa. Shine a Sufyan Sauri ya ce mislu shahin shahin, kamar misalin a ce da mutum shehun shehunnai, ma'ana malamin malamai kenan, malamin malamai, shehun shehunnai. To hima ba a san haka. To saboda haka sai shi mai Fathul Majid, sharhin Kitabat Tauhid din kenan, ya ce hadhihi tarjama, ya ce kun ga wannan buɗe maganar wannan shafi a babi, isharatu, wato wata ishara ce, ma'ana nuni ake yi ila nahyi an tasmi bi qadi al-qudat, wato ana hani akan ake kiran mutum da alƙalin alƙalai ko kuma mai hukuncin masu hukunci, ƙiyasan alama fi hadithil bab, in aka ƙiyasi da hadisin da yake cikin wannan babu. Idan ka ce malikil amlak da kuma qadil qudat, alƙalin alƙalai da kuma mai mulkin masu mulki, to duk ma'ana ce wacce take in kai ƙiyasi da wannan babun da abin da mai babun da babun ya kunsa, to duk za ta iya ɗaukar wannan ma'ana. Mai mulkin masu mulki, mai yanke hukuncin masu yanke hukunci, alƙalin alƙalai, ko ka ce malamin malamai, ko shehun shehunnai, ko hakimin hakimai, ko sarkin sarakuna. Malam ya ce likaunihi shibhuhu fil ma'ana fayanha anhu ko fayanhi anhu. Duk wannan yayi kama da waccan tarjamar a wajen ma'ana, saboda haka an yi hani akai. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna akhna isman inda Allahi rajulun tusamma malikal amlak, ya ce ai la malika illa Allah. Saboda haka ya ce wannan lafazin inna ma ya tasaddaqu ala Allah faqat, iya ga Allah yake gaskantuwa. Duk wanda kace masa sarkin sarakuna, to sunan bai cancanta da shi ba. Duk wanda kace masa hakimin hakimai, to sunan nan bai hau kansa ba, kawai ƙarya kai. Idan kace masa alƙalin alƙalai, mai hukuncin masu hukunci, to shi ma mai mulkin masu mulki, to wannan sunan kwata-kwata bai cancanta da shi ba. Allah shi ne ya cancanta da wannan sunan. Amma ka samu wani bawa daga cikin bayan Allah ka laƙaba masa, kuma shi ma ya yi shiru yake jin daɗi kamar kirari kake kana kamba mashi. To wannan sunan babu wanda ya gaskata a faɗa masa illa Allah madaukakin sarki. Ce fa huwa malikul amlak, shine mamallakin masu mulki, mai mulkin ma Allah madaukakin sarki shi ya mallake. To shine ma sai malamin ya kawo mana aya wacce ta game wannan magana, ta ce qulillahumma, Abin da za ku ce Allahumma, ya Allah, malikal mulki, ai kai ne mamallakin masu mulki, kai ka mallaki mulki. Shi Allah ya mallaki mulki, ya mallaki masu mulki. In Allah ya ga dama, saboda mulki a hannunsa yake fa, yanzu nan a cikin mu nan da muke nan, ya ga wani ya zama gwamna a yau. Kuma a yau ɗin nan ai mulkin na Allah ne, ya kaga ka zama gwamna saboda mulkin na Allah ne. Yanzu nan Allah zai iya karbewa. Shine ya ce malikal mulki, malikal mulki, kai ne mamallakin masu mulki da mulkin baki ɗaya. Tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Kai kake ba da mulki ga wanda ka ga dama, sannan kuma kake fuzgewa, kake kwacewa. Ka san mulki Allah in ya bayar, in ya tashi karɓa, ba haka salin alin ya karɓa ba, cizgewa ake yi. Eh, an ko da a ce an karɓa ta hanyar demokaradiyya, an yi zaɓe ka sauka, to zuciyarka za ta ji raɗaɗi kamar an zo an ƙwace ne, saboda kana cikin daula, kana cikin jin daɗi, kundin tsarin mulki ya zo ya ce ka abin nan ka sauka. Ko kuma in na dindindin ne, mutuwa za ka yi, dama kana mutuwa, ai kaga mutuwa ta cizge maka mulki. Ita wannan bi babu ma kai, ga asarar rai, ga asarar mulki kuma, ga fitar rai, ga rabuwa da mulki. Yasa ya ce wa tanzi'ul mulka mimman tasha, kai kake ƙwace mulki ga wanda kaga dama. Eh, Allah madaukakin sarki karbewa yake wanda ya ga dama, ba fa wanda yake so ba. Eh, inda a ce wanda Allah yake so shi yake baiwa abin duniya, to ai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yayi kafiri ba zai sha makurwar ruwa ƙwaya ɗaya ba, saboda ita duniyar abun Allah ba ta da wata daraja. Fiffiken sauro ma bata kai ba, wai fiffiken sauro duniyar nan bata kai daraja ba abun Allah. Amma mu yanzu duniyar abun mu ita ce kan gaba. Duk wani abu in dai aka ce ba abun duniya za a san ba, ba za ga mutane suna kazar kazar kai ba. In dai ga mutane suna tambayar abu, me ake yi ne, na ga mutane a can, ya aka yi aka yi, to ɗan abin duniya ake tunani za a samu abu. Amma dai wani abu ne wanda zai danganci lahira, gyaran addini, za ga mutane kwata-kwata ba su ma damuwa ba, ma da su ake ba, sai ɗan ƙalilan daga cikin al'umma. Saboda haka duniya binta muke sakaka, kuma ba mu da tabbas ɗin cewa za mu same ta ba. To kada ka manta yadda kake yin duniyan nan, to kai ma mutuwa tana nan tana binka. Ita kuma mutuwa tana da tabbas ɗin lalle sai ta same ka komin daren daɗewa. To tunda ka san ana biye da kai, kuma kai ma kana bin wata, to ka tabbatar da cewa abin da kake bi ɗin nan ya zamto mai bullewa ne. Yauwa, amma ka bi duniya, ita duniya koriya ce daga baya, amma kana higa ciki ta fi bazara bushewa, ƙayau take daga ciki. Ai wani malami ya kawo misalin duniya, ya ce ai duniya a haka yadda ka san irin kyakkyawar budurwar nan da tafi kowa ado, kawai za ka ganta ta ce taho mu tafi. Kai ta binta, kai ta binta, ta shiga da kai gidaje gida, adadin shekarun da za ka yi, adadin wannan yawan ɗakunan gidan. In shekara 60 za ka yi, ɗakuna 60, kuma duk ɗakin da ta je sai ta rufe. Kaga ba za ka dawo ka ce za ka maimaita wancan kwanan ba. Ko adadin shekaru kai, duk shekara adadin shekarar ka, adadin yawan ɗakunan da duniya za ta buɗe ma. In kai shekara 50 za ka yi, za ta buɗe ɗakuna 50, duk ɗaki da in ta buɗe, in ta dawo rufe shi za ta taɓa mai. Sai ta kai ka ƙarshe, kawai tana zuwa in ta yaye wannan lullubin, sai ka ga ahe tsohuwa ce tukuf, ba ta da haƙori ko ɗaya. Ai duniya ai tsohon gari ce ai. Tun zamanin su Fir'auna ba, tun bayan bayan zamanin su duniya take. Amma kai yanzu take ma daɗi. To ka sani in ka bi ta ma, to ajalinka yana binka, mutuwa tana binka, kuma dole sai ta same ka. Ita ko duniyar baka da tabbas. Saboda haka Allah subhanahu wataala shine malikal mulki, tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Allah ya ce wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha. Ya Ubangiji, kai ne kake ɗaukaka wanda kaga dama kuma ka ƙasƙantar da wanda kaga dama. Kamar yadda na faɗa a misalance da a nan.
Sai ga wani ya zama mai babban mukami a nan ƙasar ko a wannan jihar. Allah ya ɗaukaka shi, ya dankwafar da wani. Biyadikal khair innaka ala kulli shay'in qadir. Dukkan wasu alkhairai a gurin Allah suke, kuma Allah madaukakin sarki mai iko ne akan komai. Wannan aya da take cikin suratu Ali Imran, aya ta 26, malam ya ce to fala yanbaghi an yu'azzima al-makhluq bima yushabbihu ma lam yu'azzim bihi al-khaliq. Bai dace ga abin halitta ba, kai da Allah ya halitta ka zo kake girmama wata halitta da abin da ake girmama mahalicci ba. Shi Allah shi ne fa malikal mulki, amma ka zo ka ce wani malikul amlak, mai mulkin masu mulki. To wannan ma shirka ce. Ka kwatanta kirarin da ake wa Allah kai wa wani mutumi, to shi ma haɗa Allah da wani ne. To ina ga wanda kawai kai tsaye wai shi Allah za a ce masa ma, saboda tsabar wauta da rahin sanin waye Allah. Saboda haka kullum za ku ji muna yawan magana akan wannan abin, wato masifa ce fa sosai take tunkaro matasa. Amma dama wannan masifar ɗin ta taso, dama matasa za ta shafa. Eh, shi dattijo ba ruwansa, yana nan akan ra'ayinsa da ka sani na addini na asali, abin da ya taso ya ga ana yi na daidai, wanda Allah ya sa ya gane daidai ɗin yake bin daidai ɗin, yana nan akan haka zai mutu. Wanda ma in a kuskure ma yake tafiya, shi dai abin da ya sani nan, wallahi baka isa ka canza masa ra'ayi ba, inda dattijan mutum ne. Amma yaro matashi ɗan bana bakwai wanda shi bai san yau ba bai san gobe ba, shi ne kawai duk abin da ya gani na ruɗu kawai sai ya shiga a yi da shi, a ƙarshe kuma ya halaka bai sani ba. Wani kuma hankali ya zo masa ya watsar. To amma yanzu a ce wai akwai waɗansu mutane wai sun kai matsayin su alloli ne, sujjada ake musu, neman biyan buƙata ake. Mutane fa ba na da ba fa, na yanzu kuna tare da mutum wai ce yi Allah ne. Kuna tare da mutum kawai yi Allah ne kawai a yanzu. Yanzu abu dama irin wannan mutum yana faruwa ne da yaudara, sai ya ce ya ga annabi. Kullum suna magana da annabi kaza kaza kaza. Su kuma mutane, musamman mutumin karkara da san annabi, kawai an ce ma an ga annabi sai kaga a ai wannan mutumin ba ƙarami ba ne ba. Shikenan sai a ta zuwa. Wani talauci ne ya dame shi sai a ta tara masa kuɗi. Wani abun duniya, kuncin duniya ne ya dame shi ya zama ɗan lele. Saboda ai an ce ya ga annabi kenan a tai masa irin wannan. To ana nan ana nan kawai sai ya ce ai ya riga ma ya zama Allah ma gaba ɗaya. To kaga abu ya ɓaci kenan. To saboda haka mutane su kiyaye irin waɗannan abubuwan. Duk abin da za ka yi a addinance kada ka sake ka taɓa mai hibbar Ubangiji subhanahu wataala. Kai dai kai yar bidiyar ka dai, ka ɗan yi ɗan saɓanka, amma a shirɗinka da kake danganta kanka wai kai ne ma Allah, saboda baka san shi ba kenan. Duk abin da za ka yi kada ka sake kake taɓa janibin Ubangiji, shirka kenan. In dai mutum zai shirka to har ba zai taɓa kaiwa labari ba duniya da lahira, zai walaƙanta. Wa man yushrik billahi fa ka'annama kharra minas sama'i fatakhtafuhu at-tayru aw tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahiq. Duk wanda yake yi wa Allah madaukakin sarki shirka, to Allah ya yi misalinsa kamar mutum ne ya faɗo daga saman bishiyar dabino. Bayan ya faɗo daga saman bishiyar dabino, maimakon ya faɗo ƙasa kawai ya zarce rijiya gaba 1000 mai zurfi. Kafin ya je cikin rijiyoyin nan akwai wasu tsuntsaye da muggan macizai a ciki suna jira da namansa. Suna zuwa kawai su ta caccakarsa su cinye. To shi ne matsayin mushriki kenan. A wannan duniyar da kake kai kamar kana ƙololuwar wata bishiya mai tsawo, kana faɗawa kabari to wannan rijiyar ka faɗa gaba 1000. Kana zuwa kuma macizai ne da kunamu da masifu kala-kala. Kuma wannan masifar ba ƙarya za ta yi ba, har abada ce, domin innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljannata wa ma'awahu an-nar wa ma lil-zalimin min ansar. Wa ma'ana wannan wa ma lil-zalimin min ansar din ana nufin wa ma lil mushrikin kenan. Az-zulmu a nan ashirku. Duk wani mushriki ba zai samu mataimaki ba a ranar alkiyama. Saboda haka wallahi ka kiyaye Allah madaukakin sarki, duk abin da zaka ji an taba Allah to kake ƙoƙarin kana nesantar wannan abu. Saboda haka wannan sifa ta a ce mai mulkin masu mulki bai dace ba ga bayi suke jinginawa Mutumin da Allah ne ya halicce shi, kuma irin wato sifa ce wacce ake jingina wa Allah madaukakin sarki, maɗaukaki mabuwayi. Saboda haka ya ce li'annahu la yusaddiqu hadha al-ma'ana illa ala Allah. Wannan ma'anar ta malikul amlak, mai mulkin masu mulki, ba za ta taɓa gaskatuwa akan kowa ba sai ga Allah subhanahu wataala. Fala yuslihu an yusamma bihi al-makhluq, bai dace ba a kira wani abokin abin halitta da wannan sifa ba. Li'anna kulli lafazin yuqtada ta'zim wal kamal la yakunu illa lahu. Duk wani wato lafazi da ya ƙunshi girma da cika da babu naƙasu, to baya tabbatuwa ga kowa illa ga Allah madaukakin sarki. Saboda haka kowa yana da tawaya, kuma kowa yana neman abin da yake so ya rasa, amma Allah ne kadai wanda yake abin da yake so, fa'alun lima yurid ne shi kawai, shi abin da Allah ya ga dama shi yake tsarawa. Saboda haka malam ya ce wa fi riwayatin, a cikin wata riwayar ya ce aghyazu rajulin ala Allah yawmal qiyamati wa akhbathuhu, wato mutumin da Allah madaukakin sarki ya fi fishi da shi kuma ya fi zama wato wulaƙantacce, shine akhna, ma'ana awda'u, makaskancin makaskanta. Duk wanda za a ke kiransa da irin wannan sifofin, to sunansa makaskancin makaskanta a gun Allah. Ka san a gurin Allah duk wanda yake da bala'in girman kai, ya ɗauki sifar Allah ya saka da jijji da kai, to a ran alƙiyama Allah sai ya nuna masa ƙarshensa. Za a yo shi ne a sifa halitta, ƙaramar halitta, su kuma mutane su ta tattaka ma ba su sani ba. Duk mutumin da yake da girman kai a nan duniya, saboda sifa ce ta Ubangiji, jijji da kai, nuna isa da nuna girma, sifar Allah ce, mayafin Ubangiji ne ma, haka Allah ya ce. Alkibru rida'i wal ujubu izari, haka Allah ya ce girman kai da ji da isa mayafi na ne. To duk wanda ya ɗauki mayafin Ubangiji ya yafa, Allah zai karere shi. Shine idan ka ɗau mayafin Allah maɗaukaki sarki ka yafa a nan duniya, to in an je a filin alkiyama Allah zai mai da kai ƙanƙanuwar halittar da ba wanda ma zai ganka, sai dai ta taka ka, saboda kana ɗaukar kanka a matsayin da Allah madaukakin sarki ya jingina kansa. To balle kuma mutum a zo ake faɗa masa sifofi irin yadda ake yi wa Allah kirari kuma yake jin daɗi, to ba a buƙatar haka. Shi yasa a cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allahumma lakal hamdu kulluhu, dukkan yabo da godiya Ubangiji a gurinka take, walakal mulku kulluhu, kuma dukkan mulki gaba ɗaya sai na gunka, wa biyadika alkhairu kulluhu, kuma dukkan alkhairi gaba ɗaya yana gurinka ya Allah, wa ilayka yurja'u al'amru kulluhu, kuma duk wani lamari gaba ɗaya zuwa gare ka yake dawowa. Annabi ya ce as'aluka min alkhairi kullihi, ya Ubangiji ina roƙonka alkhairai gaba ɗaya, Allah ka ban alkhairai, wa a'udhu bika min sharri kullihi, ina neman tsarin ka ka kare ni daga dukkan sharri, saboda Allah ne kaɗai yake wannan aikin. Kaga duk wannan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lissafo ba wanda yake yin ba Allah ba. Sufyan bin Uyayna ya ce idan aka ce da mutum Malikul Amlak, to ya ce kawai wata ma'ana ce da take nuna cewa kawai ya kai wani matsayi da shi ma matsayinsu ɗaya da Ubangiji subhanahu wata'ala kenan a yanda yake rayawa. To saboda haka kar mutum ya yadda ake faɗa masa, saboda idan ka faɗa aghyazu rajulun ala Allah yawmal qiyamati wa akhbathu, ya zamto kai ne kafi kowa, kafi Allah ya fi fusatuwa da shi da kuma ƙasƙantuwa. Allah zai ƙasƙantar da kai ƙasƙanci wanda yake ba a san iyakarsa ba. Saboda haka idan mutum yana cin ƙasa ya kiyaye ta shuri. Shi janibin Ubangiji subhanahu wata'ala ɓangare ne wanda yake Wato dangerous ne, danja ce a gun. Ba a so ka rinka yin shishigi a gurin Ubangiji subhanahu wata'ala akan abin da Allah ne kaɗai yake da iko, kai kuma kake jingina kanka. Amma ga ana rawaito mutumin wai da suka yi faɗa da Allah, kai, in ka ji wata maganar sai ka ji kamar ma babu ƙwaƙwalwa a cikinta. Akwai fa a cikin karatuttuka da ake ji a wannan duniyar tamu ta yau, mutumin da aka rawaito cewa ya ma hana mutuwar rana guda. Kawai an ɗauki ran almajirinsa baya nan, da ya dawo ya ce ina wani, aka ce ai ya mutu. Ce a wanan ne zai mutu amma bana nan ba a gaya mun ba, to ban yadda ba. Wai tafi karɓo rai. Ka ji wata tatsuniyar gizo da ƙoƙi. Ya tafi karɓo ran almajirinsa. Ya je suka haɗu da mala'ika, ya ce ba ni, ce ina ai Allah ya ne ya aiko ne, ce to ka je ka ce da Allah wannan ɗin ba za a ba da shi ba. Wai za zai masa wata wahi ne suka kama kokawa da mala'ika, wai mutum ne za su yi kokawa da mala'ika. Kan tatsuniya fa ta zo mu ji ta kawai. Za su yi kokawa da mala'ika, ya karɓe jakar ran a garin kokawa aka zubar da ita. Shi ne duk wanda ya mutu a ranar ya gudu, kowa ya tashi. Ko kuma wai shi ne a tatsuniyar sai mala'ikan ya je ce da Allah, ai wani bawan ka ne mai zafin rai na har da shi. Kaji abin da ya faɗa, ya ce to kai kuwa ban da maka wannan ai manyan bayina ne ai su. Ya za a yi ka biye masa ma har ku abu ne yanzu gashi nan ka jawo mana asarar aikin wannan ranar gaba ɗaya ya lalace. Ko ya jawo masa asarar aikin wannan ranar duk ya lalace. Yanzu dole ka dawo da mu baya, gobe ma sai ka maimaita aiki. Da ka ƙyale masa iya ran almajirin nasa shi kadai, wai haka Allah ya gaya masa.
Kaga wannan girman da Allah yake da shi ma an sauko da shi
Gaba ɗaya an kaskantar da Ubangiji, an nuna shi Allah ba komai ba ne ba. To akwai irin waɗannan mutanen waɗanda sun gabata a baya, kuma yanzu ma akwai ire-irensu da mabiyansu da masu haɓaka maganganunsu. Yanzu fi sabilillahi duk wanda ya san girman Allah, waye zai iya wa Allah wannan kwatankwacin haka ma balle a faɗa haka? Ai wannan idan ka gani ma wannan in ba dan babi na misali da kuma dan mutane su guji abin ba, wallahi ba za bai kamata a faɗi wannan maganar ba. To amma ɗaya daga cikin magabata ya ce nakan koyi sharri ba dan komai ba dan na nemi tsira daga gare shi. Saboda haka ka koyi sharri. Yasa malam mai ta'alimul muta'allim ya ce al-ilmu ilmani, ilimi kala biyu ne, ilmin rabbani wa ilmul tibb wa ilmu sihiri kenan. Yace akwai ilimi na Allah wanda za ka koyi addini da kuma ilimin da za ka koyi tsafi. Kawai ka koyi tsafi saboda ka kare kanka daga tsafi. Annan ya halatta cewa za ka iya yi wa duk wanda ka tabbatar ya maka sihiri, kai ma in ka iya yi masa ka mayar masa da kayansa. Eh, in dai ba wani za ka cutar ba, kai ma ya yi sihiri, to kai ma koyi sihirin don ka kare kanka daga kan sihirin. Saboda haka duk wanda baya so ya zamto wulakantacce a gurin Ubangiji subhanahu wata'ala, to ya kiyaye. Akwai wani hadisi wadda ya tabbata, wato abin nan ne Muawiya ibn Abi Sufyan shine ya je gurin Abdullahi bin Zubair da kuma Ibn Amir. To da ya je ya fito ne, ka san yi Muawiya mai mulki ne, yana fitowa sai Ibn Amir ya miƙe tsaye, ya tashi wa irin ya girmama shi ɗin nan. Shi kuma Ibn Amir ya zauna, a Ibn Zubair ya zauna. Faqala lahu Muawiya, faqala Muawiya li Ibn Amir ijlis. Hi ma sai Muawiya ya ce wa da hi ma Ibn Amir nan da ya miƙe, miƙewa ya yi fa irin ta girmama wannan. Akwai irin miƙewa nan da ake idan babba ya zo a miƙe a girmama shi. To bari ka ji su magabata na ƙwarai a gunsu wannan suka ce, ya ce kawai ya ce zauna. Fa inni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man ahabba an yatamassala lahu ar-rijalu qiyaman falyatabawwa maq'adahu minan nar. Yace duk wanda yake son in ya zo mutane su miƙe don girmama shi, to ya tanadi mazauninsa a cikin wuta.
Kamar daidai yake da wanda ya yi wa annabi ƙarya kenan. Dan akwai yanzu idan babba ya zo baka miƙe ba, ai duk muƙamin da kake da shi an tuɓe ka, sai ka tashi don girmamawa. Ai akwai sahabin da ya zo ya ce da annabi, mun je mu Kisra muka ga suna miƙe wa shugabanninsu, ya Rasulullahi ka ba mu dama mu muke ma haka. Annabi ya ce a'a, kada ku ke miƙe mun kamar yadda waɗancan maguzawan suke miƙe wa shugabanninsu. To shine Hassan bin Ali ya aka samu ruwaya daga Abi Umamah al-Bahili ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito mana a lokacin muttaki'an ala asa, yana dogara sanda. Faqumna ilaihi, kawai sai muka miƙe. Faqala, Annabi ya ce la taqumu kama taqumul a'ajim, kada ku miƙe mun kaman yanda waɗancan ajamawan suke miƙewa, Yahudawa da maguzawa. Yu'azzimu ba'dhum ba'dha, wai suna girmama, wai sashin su yana girmama sashi. Kaji miƙewa ma. Idan mutum ba zai bata, in za a bi tauhidi sau da kafa, wallahi za a zauna lafiya. Kuma akwai abubuwan da mutum zai ke, in kana karanta ilimin tauhidi, za ka ke ganin mutane suna abubuwa da yawa ba daidai ba. In mutum ya yi zurfi a cikin tauhidi ma ba zai iya rayuwa a cikin jama'a ba, saboda idan kai wata rayuwar sai ka ga kamar mutum zai faɗi abin da sama za ta rikito muku. Saboda haka kaga miƙewa ma, ya ce ai na ji annabi ya ce duk wanda yake burin in ya zo a tashi a miƙe don a girmama shi, to ya tanadar da kansa mazauni a cikin jahannama. Amma yanzu abin ya zama ruwan dare. Ya ce to saboda haka abin da ya kamata mutum ya yi shi ne abin da ya dace da Alƙur'ani da hadisi, shine ka tabbatarwa da Allah madaukakin sarki girmansa, ka jingina masa abin da ya dace da shi, kada ka masalta shi da kowa, shi ne tsarki gare shi ba tare da ka wato a ƙasƙantar da Ubangiji subhanahu wata'ala ba. Kuma wannan shine aqida ta Ahlus sunna wal jama'a da kuma sahabbai da tabi'ai da tabi'i tabi'ina, kuma su ne kaso ɗaya daga cikin waccan firka, wato waccan ƙungiya wacce ta kasu kaso 73, wanda annabi ya ce ɗaya ce a cikin aljanna, sauran ‘yan wuta ne. Shine in dai ka bi wannan aƙidar wacce take girmama Allah madaukakin sarki, take bashi matsayinsa daidai da abin da Allah ya baiwa kansa, baka bai wani ɗan adam irin matsayin Allah ba, to ka dace da ɗaya daga cikin wato jama'ar da annabi ya ce musulmai za su kasu kaso 73, amma duk wannan kaso 73, kaso 72 ‘yan wuta ne, kaso ɗaya ne za su shiga aljanna. An tambaya annabi ya ce waɗanda suka kasance akan irin abin da nake kai yau ni da sahabbaina. Shine ka zamto kana biye da Alƙur'ani da kuma hadisan da annabi sallallahu alaihi wasallam ya magana ingantattu, wanda ya dace da fitra, wanda kana faɗa wa mutum zai ga wannan abin dama ya dace da hankali. Amma duk abin da kana ganin sa kaga bai dace ma da hankali ba, to dama ba addini ba ne ba. Akwai abin da za ka ga kawai kana ganin sa kaga wannan dama bai dace da mutumin kirki ne tsatse yayi ba. Yanzu idan ka zo ka mutum ne ya zo yana ambatan Allah da sunan zikiri, yana ta adungure, yana ɗiban ƙasa yana zubawa kansa, yana yin tsalle yana faɗowa kamar ya hau bori. In ka da za ka tambaye ka ce tsakaninka da Allah wani abin ya dace a zo gaban annabi a yi wannan abin, sai ya yi sororo ya rasa yadda zai ce ma, saboda ya san bai dace ma annabi a gabansa ma a yi wannan, balle a ce annabi ya yi wannan. Saboda haka ya kamata mutum duk lokacin da zai kwatanta abu ya duba dacewar shin wai annabin nan da ake girmama shi ake ƙaunarsa ya kamata ya yi wannan ko ya kamata ya yi wannan a gabansa a hankalce ma? To kaga shi kansa zai sauraro ce kai gaskiya bai dace ba. To amma kawai kuma sai mutum ya zo da saboda babu wata hukuma da take tace addinai, kowa da yabi da kanka yake yi kawai shi yasa. Saboda haka Allah ya kawo mana ɗauki, ya kawo mana gyara, ya kawo wasu hukumomi na musamman waɗanda za su ke taimakon addini kamar yadda suke aka sa hukumar tace, hukumar kula da kafafen yaɗa labarai. Yanzu duk labarin da za ka yi ana kula da shi, daga kayi ko duk gidan rediyon da ya yi magana wacce ta saɓa wa ƙa'idar da aka saka Tarar miliyan 10 ake za a ci, sannan a rufe shi tsawon wata 3, ba zai yaɗa shirye-shiryensa ba, kuma ga tarar miliyan 10. Kawai ya saba wa kundin tsarin mulki, ya saba wa sahi na 31 ko 39 ne da kuma 22 na 'yancin a faɗa albarkacin ɗan adam ba tare da cin mutunci ba. To in dai ka cin mutunci, sai an ci tarar ka miliyan 10 da kuma rufewa ta wata 3. To addini ba shi da wannan gatan, shi Allah ne gatansa. Ya kamata ya ce duk malamin da aka ji shi ma ya yi katobara, a ci tararsa, sannan kuma a dakatar da shi na wasu lokuta, sai ya je ya koyi, a saka shi a wata makaranta da zai koyi tarbiyyar da'awa da kuma yadda ake girmama Allah madaukakin sarki, an nuna masa addini wanda yake na gaskiya. To yi ne abin da hukumomin mu na musulman arewa za su yi, saboda kowane yanki an ba shi damar ya yi addininsa daidai da yanayin al'adunsu. Allah subhanahu wataala ya datar da mu, ya yafe mana kurakuranmu. Wannan masifu kuma muna addu'ar Allah madaukakin sarki ya yaye mana su, ya kare mu matasanmu daga faɗawa cikin wannan bala'ai. Su kuma waɗanda suke jagorantar irin wannan abubuwan su ji tsoron Allah, su sani cewa ‘ya'yan al'umma ne a gunsu, kuma duk abin da ka ɗora mutum, wallahi ko ka mutu in yayi, ya ka samu kamashi a ciki. Saboda ka sani cewa wani da shi kake yi, in abu mai kyau ka dasa, mai kyan za ka gani, in ma mummuna ka dasa, wallahi za ka gani. Muna faɗa muku ne domin a gyara, ya zamto addinin Allah ya zamto addinin Allah ne, ba na wani ba. Amma in ka mai da addini na wani, to lallai in kuka haɗu da Allah madaukakin sarki za ka ji abu, za ka ga abin da ba ka so. Domin man fa'ala ma sha'a laqiya ma sa'a. Dukkan wanda ya aikata abin da ya ga dama zai haɗu da abin da baya so. Allah ya sa mu dace. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.